Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sunusi Ahmad ta wallafa. Sa'id ya fito yana tasbihi, ya kalli matan da ke tsaye suna shirin fita da akwatuna, ya dakatar da su cike da mamaki ya ce, "Me yake faruwa a nan?" Asale Zaituna ta ce, "Ka rabu da su su tafi, talakawan banza. Shi matsiyaci ko a tandun mai ka tsoma shi, idan ya fito kamas za ka gan shi. Ba za mu haɗa zuri'a da waɗannan mutanen ba, ku je Allah ya haɗa kowa da rabansa." Ba tare da Sa'id ya samu damar ba su haƙuri ba suka fita. Bin su yayi yana ba su haƙuri. Hajiya Baitu ta ce, "Kai co, ina ma a ce haka halayyar ‘'yan uwanka da mahaifiyarka take. Tabbas da sai mun haɗa zuri'a da ku, amma ina haɗa zuri'a da ku zai zame mana babbar tawaya a tamu zuri'ar. Ka yi haƙuri yaro, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." A motar abokin Munkaila aka lode kaya, sakamakon sai da motar Munkaila saboda hidimar biki. Haka suka shiga mota suka ja. Ihsan da ta fito a guje tana kuka tana tsaye da su ta ga sun yi gaba. A hankali suka ɓace wa ganinta. Wata iriyar ƙara ta sake ta zube a ƙasa a bakin gate ɗin gidan. Sa'id ne ya isa gabanta da gudu ya kamo ta yana jijjiga ta. Zaituna ma a guje ta ƙarasa wajen da su Hajiya Mama. Sai kiran sunanta suke yi amma bata san me ake ba a wajen. Ruwa Mahush ta ɗebo a butar da ke tsakar wajen ta mai gadi, nan take aka yayyafa mata. Tana farfadowa ta sake fashewa da kuka tana turje-turjen a bar ta je ta ba su haƙuri. Da ƙyar suka shigar da ita cikin gida. Suna isa ta sake suma. In taƙaice muku da yi, Ihsan ta suma sau huɗu kafin Sa'id ya kira Abubakar ya aiko musu da nurse ɗin da za ta ɗaura mata ruwa a yi mata allura ta samu bacci. Hajiya Mamar Zaituna sun sha kuka. Sumayya kanta ta tausaya mata duk da ƙaramin takun saƙar da ke tsakaninsu. Mahush sarkin kuka ba a barta a baya ba wajen koka halin da Ihsan abokiyar faɗan take ciki. Tun kafin azahar Ihsan ke kwance bata san inda kanta yake ba har bayan la'asar tana bacci. Hajiya Mama a kusa da ita ta yi sallah, ta ƙi zuwa ko'ina, ta ƙi cin abinci, ta ƙi yin magana da kowa. Fatanta autarta ta farka, ai kuwa nan da nan ita ma ta fara jin jiri na ɗibar ta a zaunan. Shuga ɗinta a wannan lokacin madadin hawan da ya yi a baya sai ya sauka, jikinta ya hau rawa. Cikin damuwa da tashin hankali Sa'id ya sake kiran Abubakar ya masa bayani tare da tambayar ko dai asibiti za a kawo su duka. Abubakar ya ce ba komai, a ɗebi farin shuga ba wanda take sha ba, wato brown sugar, a ɗiba a sa mata a baki har ya narke, yana saka ran za ta dawo normal. Daga nan zai aiko maganin da za su sha duka. Godiya sosai Sa'id ya yi wa Abubakar sannan suka yi sallama. Hajiya Mama mai jinya sai ga ta a kwance ita ma ana jinyarta. Kusan a tare suka farka, Ihsan na zubar da hawaye ta gefen idanunta ta ce, "Hajiya Mama, yanzu kina nufin ki ce min abin da ya faru ba mafarki ba ne, da gaske ne? Da gaske Munkaila ya bar ni kenan har abada? To wa zan aura? Kar ki manta fa da ƙyar na samo Munkaila, ina son sa. Ban taɓa son wani namiji ba yanda nake son Munkaila. Hajiya Mama, don Allah ki taimaka aje a ba su haƙuri. Ba zan iya rayuwa in babu shi ba." Kuka ta sake fashewa da shi, Hajiya Mama kuwa ga tsananin tausayin Ihsan ɗin ga takaicinta. A duniya har akwai wani namiji da za ta ji ba za ta iya rayuwa ba idan babu shi, uban waye shi Munkaila a wajenta da za ta mutu idan babu shi? Cike da masifa Hajiya Mama ta ce, "Don uwarki to kashe kanki zaki yi tunda ba Munkaila a rayuwarki? Ca nake ubanki ma da ya haife ki ya mutu, me yasa baki kashe kan naki ba? Sai dan Munkaila haɗuwar watanni rabuwar kwana ɗaya shine kike faɗan wannan maganar? To dan Allah ga wuƙa, maza ki kashe kanki kin ji?" Wukar da aka ajiye musu a saman kayan marmari ta ɗauka ta miƙa wa Ihsan ɗin cikin fushi, zuciyarta tana mata zafi ganin halin da gudan jininta ta shiga akan soyayya. Ihsan ba ta da wannan halin sam na tsanantawa akan san abu, sai yau ga ta cikin mawuyacin hali akan soyayya. Zuciyar Hajiya Mama ta karye sosai don tausayin yariyarta. Sumayya ce ta yi saurin ƙwace wukar ta wurgar gefe. Shigar ta kenan ta ji mai Hajiya Mama ke faɗa, da sauri ta zauna ta rungume Ihsan ɗin da ke kuka kamar za ta shiɗe. Hawaye ne suka zuba a idanun Sumayya na tausaya wa Ihsan. Tabbas so masifa ne, so na da wahalar sha'ani. Lallai ba ƙaramin so Ihsan take wa Munkaila ba. A iya saninta da Ihsan, banda kanta ba ta son kowa, ko yaranta ba ta wani yi musu soyayyar da uwa ke wa yaranta, ba ta wani jansu a jiki. Tun zuwanta dai ta ji an ce tana da yara, amma ba ta taɓa ganin sun zo sun kwana ba, wai saboda uwarsu. Sannan ba taɓa jin Ihsan ɗin ta damu ba don ba sa zuwa. Cikin shaƙaƙƙiyar murya Sumayya ta ce, "Ihsan, ki yi haƙuri, ki fawwala wa Allah dukkan lamuranki, zai jibance ki. Kar ki gaji wajen bawa zuciyarki haƙuri akan abin da ta rasa."
Ihsan, wannan rayuwar ta gaji haka. Shine dalilin da yasa ake so ka dinga aikata kyakkyawa, dan baka san wace iriyar kaddara ce za ta faɗa wa rayuwarka ba, mai sauƙi ce koko mai wahala, wadda mutane za su tausaya maka ne kore da sannu ne su nuna maka suna tare da kai, ko kuwa wadda kowa zai ƙyale ka ne ka je da halinka da kaddarar rayuwarka. Wannan shine dalilin da yasa tunda na zo na ga yadda kuke wa Mahawish a gidan nan, na ƙudurta niyyar sai na fahimtar da ku rayuwa da kuma menene soyayya. Yanzu ki duba halin da Isan ke ciki, Hajiya Mama, akan rabuwar da ta yi da Munkaila. Isan, da za ki iya kwatanta ya kike ji a zuciyarki game da kunci da baƙin cikin rabuwa da Munkaila da kika yi. Na tabbatar ba za ki taɓa iya misaltawa ba ma, balle ki faɗa ko ki yi bayani, saboda rabuwa da masoyi yana da matuƙar zafi da ƙuna tare da ciwo. Ihsan, Hajiya Mama, Anti Zaituna, wannan shine halin da Mahawish da Sa'id suka shiga, wataƙila sun shiga yafi haka. Kun ga kenan raba masoya ko ƙoƙarin shiga tsakaninsu ba abu ba ne mai kyau ba. Anti Zaituna, ki yi haƙuri, amma tabbas abin da kika yi bai kamata ba. Da haƙuri ya kamata ki basu a daidaita maganar, amma yanzu sai dai a haɗa a yi ta addu'a. Inda rabon alkhairi Allah ya daidaita lamarin, in babu kuma Allah ya sanyaya mata ya bata mafi alkhairi. Zaitunar da ke tsaye a bakin ƙofa shiru ta yi, dan babu baki sai ido, ta yi matuƙar tausaya wa Ihsan, saboda ita kanta ta yi mamakin yadda Ihsan ɗin ke son Munkaila, bata taɓa tunanin ya kai haka ba. Da bata yi abin da ta yi ba har aka fasa auren, amma ya za ta yi, ƙaddara ta riga fata, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Bin bayan Sumayya ta yi suka zauna a falo, Mahawish ma a wajen ta tadda su. A nan Sumayya da Mahawish suka yi isha'i kafin daga baya su yi musu sallama su tafi ɓangaren su. Cikin dare Isan ta tashi tana ta kukan rashin Munkaila, duk yadda ta so ta rintsa abin ya gagara. Haka dama su yaya Sa'id suka ji, haka zafin rabuwa da masoyi yake, wayyo Allah na, Allah ka kawo min sauƙin zuciyata, wayyo zan mutu. Ihsan, kina sa na ji kamar in ta ɗora miki ashar wallahi, yanzu akan namiji kike kira wa kanki mutuwa, to mutu ɗin idan mutuwar abar banza ce. Cike da rashin kunya da jin haushin Zaituna, Ihsan ta sauka daga gadon ta kunna fitila, sannan ta kama ƙugunta ta ce, "Wanne ɗan iska ne ya ja min rashin masoyin? Baƙin ciki da hassada ne ke damunki, shi yasa kika yi sanadin da na rasa Munkaila. Ke dama a rayuwarki baki taɓa son kowa ba, shine kike min baƙin cikin na samu mai sona ko? Namijin kirki kamar Munkaila, to insha Allahu yanda na rasa Munkaila, ke da komawa gidan uban yaranki har abada ko mashinshini ba za ki samu ba." Wata iriyar shaƙa Zaituna ta yi wa Isan, sai da ta ji tana kakari ta sake ta. Idanunta sun kaɗa sun yi jajar, da ƙarfin Isan ta ƙwalla ƙara. A razane Hajiya Mama ta ƙara sidira daga kan gadonta. Ta nufi ɗakin su. Ganin Isan ta yi cikin mawuyacin hali, ga Zaituna tsaye kamar mai jiran kashe wani. Sunan Allah ta fara kira ta shiga tsakaninsu, tana tambayar me ya faru. Cike da ƙunar rai Zaituna ke faɗin, "Har ni zaki kalla ki ciwa mutunci? Ga Hajiya Mama nan ki tambaye ta irin wahalar da na yi a kanku ke da Sa'id, wato har ni ce ma nake miki baƙin ciki Ihsan, ni ke miki hassada. Ihsan, a ƙoƙarina na sama miki ingantacciyar rayuwa kika rasa Munkaila, amma shine kika yi min irin wannan zagin da mugun fata, to mu zuba mu gani ni da ke shege ka fasa. Zaman gidan nan sai ya miki wahala in dai ina cikin sa." Ku, wai me ke faruwa ne? Me kika yi mata ne Zaituna? Ki ga yarinya na numfashi da ƙyarfa. Kuka Zaituna ta sanya, sannan ta bawa Hajiya Mama labarin abin da ya faru. Cikin takaici Hajiya Mama ta kalle su, sannan ta zauna a gefen gado. Ta umarci Zaituna da ta zauna ita ma. Ta jima a zaune tana ba su lokaci su samu nutsuwa ko yaya ne kafin ta ci gaba da faɗin. Zaituna, Ihsan, kun bani mamaki. Saboda ba irin rainon da na yi muku ba kenan, na raine ku ne akan son junanku da tsayawa juna da daɗi ko wahala. Amma shine tun da raina kuke neman ku raba kawunanku ta hanyar yi wa juna mummunan fata. Namijin me da har zai raba tsakaninku? Shi na haifarwa ku? Yaushe ma kuka san shi? Yaushe ya san ku? Ke yanzu Zaituna, Ihsan ba 'yar cikin ki bace? Sa'id kansa shekaru nawa kika bashi balle ita? Ko me za ta ce miki a cikin zafi da raɗin rashin masoyinta ne ba don son ranta ba ne? Idan ‘yarki ce haka za ki yi mata ki shaƙe ta ta jiyo ƙanshin lahira? To ni Adama ban haifi ‘yar ta'adda ba, ban kuma haifi yaran da za su raba kansu su jawo min dariyar mutane ba. Ku yi haƙuri ku sasanta juna ato. Ni sai yanzu ma wannan yarinyar Mahawish ta faɗo min a rai. Yarinya mai haƙuri, juriya da kawaici. Yarinya mai son Sa'id. Wace yarinya ce za a yi wa abin da muka yi wa Mashawi ta haƙura ta ci gaba da zama da mu kamar babu abin da ya faru? Yarinyar nan ta cancanci yabo, ta cancanci a jinjina mata.
Kuka Hajiya Mama ta fashe da shi, kukan da bata taɓa yin irinsa ba. Kuka ne mai cike da nadama da dana sani da kaico. A cikin zuciyarta tana tuno shin menene asali da dalilin ƙin Mahawish, don tana son Sa'id, ko don ta zama macen da Sa'id yake so, ko don tana son Tasnim a matsayinta na 'yar 'yar uwarta. Shin menene dalilin da yasa ta jefa kanta a shirka da zalunci? Ta kasa tana dalili guda ɗaya kwakwara da za ta kama. Ganin irin kukan da Hajiya Mama ke yi ne ya saka jikinsu Zaituna yin sanyi. Ba su taɓa ganin haka a wajen Hajiya Mama ba. Gani suka yi ta tashi za ta fita, binda suka yi a baya. A zaton su ɗakinta za ta koma. Sai suka ga ta ɗauki mayafi ta yafa a jikinta za ta fita. Kallon agogon da ke manne a jikin bangon falon Zaituna ta yi, ta ga ƙarfe 2 ne da minti 29 na dare. Cikin sauri ta kama hannun Hajiya Mama tana tambayar ta, "Hajiya Mama, ina za ki je da tsohon daren nan haka?" Cikin kuka Hajiya Mama ta ce, "Ba zan iya rintsawa ba har abada, har sai Mashawi ta yafe min dukkan laifin da na yi mata a duniya. Na yarda Allah shine mai shiryar da bayinsa a lokacin da ya so. Na tsani halayyata. Na kuma gode wa Allah da ya sa ina da sauran numfashi a duniya. Na gane kuskure na, Zaituna. A cikin ƙanƙanin lokaci azaba da huƙubar rayuwa da muka jefa yarinyar can ta dawo min sabuwa a raina. Zaituna, in ba mu nemi gafarar yarinyar nan ba, muna da babbar kujera a wuta. Za mu dawwama a cikinta, don kuwa har shirka mun aikata don kawai mu cutar da ita. Zaituna, dole mu nemi gafararta kuma mu tuba ga Allah. Allah, na gode maka da kasa ina da rabon gane gaskiya." Ƙarasa sanya takalminta ta yi ta fita. Maganganun Hajiya Mama ba ƙaramin dukan zukatan su Zaituna suka yi ba. Tabbas ba su da maraba da jahilan da ba san Allah ba, domin wanda ya san Allah ba zai aikata abin da suka aikata ba. Da na sani da nadama sun baibaye zukatansu. Nan take suka rufa wa Hajiya Mama baya. A bakin ƙofar Mahawish suka tadda ita tana bugawa. Sa'id da ke zaune yana karatun Alƙur'ani a sashen Sumayya ne ya fara jin bugun. Zuciyarsa ce ta tsinke don a zatonsa ɓarayi ne. Don haka ya leƙa ta labule a hankali, sai ya ga mahaifiyarsa da 'yan uwansa a sashen Mahawish. Wani irin baƙin ciki ne ya ji ya mamaye shi, a ransa yana ayyana wanne kuma mugun abin za su yi mata yanzu a tsohon daren nan. Kai mutanen nan, Allah ka shirya min su, Allah ka karɓi addu'ata da na jima ina yi shekara da shekaru. Allah ka shirya min mahaifiyata da 'yan uwana, Allah ka haɗa kansu da iyalina, amin. A tare suka buɗe ƙofa shi da Mahawish, sanye take da dogon hijabi har ƙasa, da alama kayan bacci ne a jikinta ƙanana. Kallon su Hajiya Mama take cike da mamaki. Don kuwa ta so ta ƙi buɗe ƙofar, tabbatar mata da cewa su ne ya sanya ta buɗe. To me suka zo ya irin wannan lokacin? Mamakin Mahawish da Sa'id ne ya ƙaru a daidai lokacin da suka ga Hajiya Mama na ƙoƙarin durƙusawa a gaban Mahawish. Cikin nadama ta ce, "Mashawi, ba zan ga laifinki ba idan kika ce baki yafe min ni da 'ya'yana ba. Amma duk da haka ba za mu fasa roƙonki gafara ba akan abubuwa munana da muka yi miki a rayuwa. Ban taɓa sanin zafi da ƙuncin da kika shiga ba a lokacin da na raba ki da Sa'id, sai da Isan ta kamu da son Munkaila. Na miki mugayen abubuwa kala-kala wanda in na tuna su ina jin zuciyata na wani irin zafi. Kunyar ki da kunyar Allah ta gama mamaye ni. Mashawi, ki yi wa Allah ki yafe mana." Wani irin kuka ne mai ƙarfi da maƙaƙi a wuya ya ƙwace wa Mahawish. Nan da nan ta fara tuna wahalhalun da suka sanya ta a ciki, musamman rayuwarta ta Makka. Ita ce shaye-shaye, bin mata 'yan uwanta, zubar jini, makanta, ciwon ciki, ciwon kai mai tsanani. Ita ce tashin jinna a jikinta, sihiri kala-kala, duk don a hana ta zaman aure da mijinta, wulaƙanci da masifar kishiya. Nan take shaiɗan ya dinga girmama laifin su Hajiya fiye da yanda ya kamata a zuciyar Mahawish. Ta kasa daina kukan baƙin cikin da ke ranta. Nan take ta tuna da yadda suka azabtar da Luɗufi dan kawai yana ɗanta, har ƙona shi suka yi. Shin me yayi musu? Yaro ne fa, jikanta ne, kuma ɗansu ne. Ba ta jin za ta taɓa yafe musu. A guje ta rufe ƙofarta ta koma ciki, ba ta tsaya ko ina ba sai saman gadonta. Kuka ta dinga yi sosai kamar an aiko mata da rasuwa. Hajiya Mama murmushin baƙin ciki ta yi. Ta san za a yi haka. Ba kowanne mutum ba ne za a yi wa abubuwan da suka yi wa Mahawish ya haƙura ba. Ta yi alƙawarin za ta yi dukkan wani abin da zai sanyaya zuciyar Mashawi ɗin har ta yafe mata laifin da ta aikata mata. Ta yi alƙawarin za ta sauya rayuwarta daga wannan daren. Ta tabbatar dama duk zaman nan da ake, Mahawish na zaune da su ne kawai, amma ba sa gabanta kamar yadda suka nuna mata zazzafar ƙiyayya. Tana zaune ne kawai saboda son mijinta da yaronta. Hajiya Mama ta tabbatar da cewa Mahawish na haƙuri da ganin su ne kawai saboda ita ba mai mugun hali bace kamar su. Da wata ce tabbas sai ta ɗauki fansar abin da suka aikata mata. Amma Mahawish sai ta daina shiga sabgar su kawai da yi musu dukkan wata hidima da take musu a baya.
Ba kuma ta zaman gaba da su, ba ta nuna musu ƙiyayya. Sai a yanzu Hajiya Mama ta gane Mahawish na zaune da su ne kawai, amma zuciyarta na cike da ƙunci da baƙin cikin abubuwan da suka aikata mata. Ji ta yi ana ƙoƙarin ɗaga ta daga bakin ƙofar, ƙarasa miƙewa ta yi tana share hawayenta, tare da sanya wani busasshen murmushi a fuskarta. Zaituna da Sa'id ta gani a kanta, kuka ta fashe da shi sannan ta ce, "Sa'id, ka taimaka ka nema min gafarar wannan yarinya, idan na mutu a haka babu abin da zai hana Walakiri ya yi min shegen duka, ka dai san duk irin abubuwan da na aikata mata. Na san dai zai ɗau lokaci kafin zuciyarta ta yi sanyi, don Allah ka taimaka min, kai ma ka yafe min dukkan abin da na yi maka." Murmushin da bai kai zuci ba Sa'id ya yi sannan ya ce, "Hajiya Mama kenan, ni ɗanki ne, na jima da yafe miki dukkan abin da kika aikata min, saboda ba zan taɓa yarda na ƙi yafe miki ba Allah ya azabtar da ke. Dan na san tsakanin Allah da bawansa yana yafe zunubi, amma tsakanin bawan Allah da wani bawan Allah shine baya yafe haƙƙin wani akan wani bawan. Ko da tsakanin bawa da Ubangijin babu zunubi, to in bawan nan na da haƙƙin mutane a kansa ba zai samu rahamar Allah ba, har sai bayan Allah sun yafe masa abubuwan da ya musu. Hajiya Mama, na yafe muku, Mawish kuwa zan roƙe ta ta yafe muku, amma ba zan tarsasa ta ba saboda an cutar da ita, an wahalar da ita. Wahalar da ba kowace mace bace za ta iya ɗaukan irin azabobin da kuka gana mata ba da sunan zaman aure. Mata da dama za su haƙura da wannan auren tun a karon farko ba sai abu yayi nisa ba. Don haka ku je ku kwanta, insha Allahu zuwa gobe zan mata magana. Tunda Sa'id ya fara magana kunyarsa ta kama su, tabbas shi ɗin yaro ne mai biyayya a gare su, yana gudun ɓacin ransu. Zaituna kuwa kamar ita ce ta haife shi ba Hajiya Mama ba, yanda take ba shi umarni da juya shi ya yi musu biyayya iya biyayya. Albarka Hajiya Mama ta dinga sanya masa har ya raka su ɓangaren su ya dawo. Tsayawa yayi yana kallon ɗakin Mahawish da ta kunna fitila, yana hango ta ta cikin labule, tana tsaye sanye da hijabi, da alama sallah take yi. Fatansa Allah ya sa ba ƙarar su Hajiya Mama take kai wa Allah ba, don kuwa Allah baya ɓata lokaci wajen amsa addu'ar wanda aka zalunta. Ji yayi ƙwalla ta taru a idanuwansa, shikenan yanzu su Hajiya Mama za su fara ganin bala'i da masifa, don ya tabbatar idan bata yafe musu ba sun dinga ganin tashin hankali kenan. Ko zuwa zai yi yanzu ya bata haƙuri, to amma ai sallah take yi, kar ya katse ta, shin yaya zai yi ne? Yana nan tsaye ya ga Sumayya ta buɗe ƙofa tana kallon sa. Yanayin da take kallon sa da shi ne ya sanyaya jikinsa, kallo ne irin na mace mai son danne kishinta, don kuwa ta ga inda yake kallo, ita ma ta ga Mahawish ɗin, da sauri ya bi bayanta tare da tsaye da ita, amma bata tsaya ba. Haka ta shige ciki, a gabanta ya tsaya ya kama hannayenta duka biyun, idanunta a rufe suke saboda ba ta so ta buɗe ido ya gano tsantsar kishin da ke cikin zuciyarta. "Ba abin da kike tunani ba ne Sumayya, ɗazu ne Hajiya Mama da sa Aunty Z suka je wajen Mahawish don su bata haƙuri akan dukkan abin da suka yi mata a rayuwa. Ita kuma sai ta tafi ba tare ta amsa su ba, shine na raka su. Ina dawowa ne yanzu na ganta tana sallah. Sumayya, ina tsoron kar ta ƙi yafe musu su shiga bala'i da masifa, saboda sun cutar da ita, sun mata abin da ba kowace mace bace za ta iya ɗauka. Sumayya, ina jiya musu tsoron azabar Allah akan abin da suka aikata wa Mahawish, abin nan ya jima yana damuna." Nan da nan jikin Sumayya ya sanyi, kunya kuma ta kama ta. Yaushe ta fara jin zafin kishi akan Sa'id haka? Haƙuri ta fara bashi tare da lallashinsa suka shiga ɗaki. Mawish kuwa kanta na ƙasa ta yi sujjada ga Ubangijinta tana kuka tana faɗin, "Ya Allah ka sanyaya min zuciyata, ka sa na zamo daga cikin bayinka masu yafiya. Ya Allah ka yafe min dukkan zunubaina, ka bani ikon yafe wa bayinka da suka cutar da rayuwata. Ya Allah kar ka sanya na zamo daga cikin bayinka marasa haƙuri da yafiya. Ya Allah kar ka bar zuciyata ta zamo mai mummunan riƙo da rashin yafiya. Allah ka yafe min mijina, iyayena, ‘yan uwana da dukkan musulmi. Ya Allah ka sanyaya min zuciyata, ka mantar da ni kunci da wahalhalun rayuwa da na shiga a baya." Sai maimaita ire-iren addu'o'in nan take yi don samun sauƙi da sassauci akan baƙin cikin da take ji a ranta. Bacci ne ya fara ɗibanta bayan ta sallame sallah tana tasbihi ga Allah a wajen ta yi bacci. Bata farka ba sai da aka kira sallar asuba. Bayan ta yi sallah ne ta sake yin addu'o'inta sannan ta miƙe don yin abin da za su ci ita da Luɗufi. Da sassafe ta ji ana buga mata ƙofa, zuciyarta ta gama tabbatar mata da cewa Hajiya Mama ce. Neman fushi da jin haushinsu da take ajiya ta yi ta rasa, da sauri ta buɗe ƙofar, zarginta ne ya zama gaskiya. Hajiya Mama ita ce da Zaituna. Idanun Hajiya Mama na zubar da hawaye, da sauri Mahawish ta isa gabanta tana share mata hawayen da ke idanuwanta tare da girgiza mata kai. Cikin murya mai rauni ta ce, "Laifina babba shine ina son Sa'id, ba zan taɓa iya rayuwa babu shi ba, ba zan iya rabuwa da shi ba har abada."
Sihiri ko sharri ba zai shiga tsakanina da shi ba. Soyayyar mu haɗi ne na Allah. Duk da cewa ba shi ne namijin da na fara so ba a duniya, amma daga baya ya fiye min dukkan wani saurayi da na yi a baya. Hajiya Mama, na yafe muku domin nima ina son Allah ya yafe min dukkan zunubaina. Na yi yaƙi da zuciyata kuma alhamdulillahi na yi nasara a kanta. A baya na gama yanke hukuncin ba zan taɓa yafe muku abin da kuka aikata mana ba har sai Allah ya mana hisabi. Amma a yanzu na tabbatar da shi riƙo cutar da zuciya yake, baya ba da salama sai kunci. Don haka na yafe muku, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Barakallahu fiki, madalla da samun mace kamar ki a rayuwata. Na gode wa Allah da ya bani mace mai sona da ƙaunata kamar ki, Mahawish. Allah kar ya bani ikon cutar da ke har da koma ga Allah. Sa'id ne ke furta waɗannan kalamai da suka sanya Mahawish zubar da hawayen farin ciki. Dawarsa kenan daga masallaci, ya ji maganganun da suke yi da Hajiya Mama. Nan da nan sai ya ji wata ƙimarta da darajarta ta ƙaru a zuciyarsa. Ba zai iya taɓa koda hararta ba ne da saninsa balle ya cutar da ita. Mahawish mace ce mai wuyar samu a cikin mata. Ƙarasa shiga ɓangaren Mahawish ɗin su Hajiya Mama suka yi, a nan suka karya suka hau hira kuma. A ranar Zaituna ta amayar da irin ƙunci da kaɗaicin da take ji a ranta na rashin mijinta da yaranta a ranta. Ko 'yan matan daidai da leƙe ba su taɓa yi ba balle mazan. Yaransu da manyansu sun manta da ita ne ko ko ubansu ne ya hana su zuwa bata sani ba. Mahawish ta tausaya mata ƙwarai domin ta san irin ciwon raba ɗa da mahaifinsa tunda an yi mata ta ji yaya abin yake. Suna nan zaune Sumayya da Sa'id suka shigo, sun yi wanka, sun yi kyau abinsu sak ango da amarya. Mawish ce ta fara tsokanar su cike da murmushi. Kunya ce ta kama Sumayya, ta rufe idanunta tana wa Mawish magana ƙasa-ƙasa, alamar ta daina ko ta rama ita ma. Murmushi Hajiya Mama ta yi, tana bin su da kallo cike da so da ƙaunar surukan nata da ɗanta. O, ina ma haka muka zauna a baya da Tasnim ɗina, amma son zuciya ya hana, ko tana wace duniyar yanzu? Hajiya Mama, ni ki goya ni, Luɗufi ya faɗa tare da kama wuyanta alamar zai hau baya. Zaro idanu Hajiya Mama ta yi tare da zare hannayen shi a wuyanta ta zagayo da shi gabanta suna fuskantar juna ta ce, "Turƙa shi, lallai yaron nan babu soyayya a tsakaninmu. Yanzu kai fi sabilillahi in na duka na ce hau sai ka hau, ba ka da tausayi ne? Tafi can wajen uwarka Sumayya ta goya ka. Ita ce ta saba da wannan wahalar amma ba ni ba. Kuma dama ga ka da labcecen baya, ku je can ku ƙarata. Ainihin yanzu damuwa ta ma auta ta na can ta tasa hoton shegen yaron can a gaba tun asuba tana kuka. Wa ma ya sani ko bata yi bacci ba. O ni Adama jikar mutum huɗu, ina ganin rayuwa." Wajen Sumayya Hajiya Mama ta tura Luɗufi, ai kuwa ya samu cinyar ta ya ɗale yana wasansa. Hajiya Mama kuwa gaba ɗaya ta lula duniyar tunani. Can ta numfasa ta zabga uban tagumi sannan ta ce, "Ni ba da soyayya ba, ni da tunani mai zurfi. Wai a ce mutanen nan ba su dubi halin da talikar yarinyar nan take ciki ba sun haƙura. Babu komai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Amin shine abin da suka amsa da shi a tare. Sallama aka yi tare da tura ƙofar aka shiga. Isan ce riƙe da waya a hannunta ta miƙa wa Hajiya Mama, da alama ko wanka ba ta yi ba. Gashin nan duk ya hargitse, idanunta sun faɗa kamar mai shaye-shaye saboda rashin bacci. "Ana miki waya." Hajiya Mama na karɓar wayar tana katsewa, nan ta ga tarin miss calls ɗin da aka yi mata, sai daga baya ne aka sake kira. "Ah, yaya ne ke kira, bawan Allah mun kwana biyu ba mu gaisa ba. Ni na faɗa masa maganar auren Isan babu ita, don suna can suna shirin zuwa biki." Sa'id ya faɗa yana kallon Isan da ke share hawayen bakin ciki. Daidai da message har yau mun kai bai mata ba, ko irin ya bata haƙuri ɗin nan ko ya faɗa mata menene ra'ayinsa akan hakan. Amsawa Hajiya Mama ta yi, ta koma gefe suna hira da ɗan uwan nata. Sumayya ce ta kalli Isan sai ta ji ta bata tausayi. Dafa hannunta ta yi ta ce, "Isan, ki je ki wanke bakinki, ki zo na dafa miki wani abu mai daɗi, kuma na miki alƙawari yau zan ci gaba da baki labari na, ba zan tsaya ba har sai na kai ƙarshe. Dan Allah ki cire tunani da damuwa a ranki. Ba wuya yanzu ciwo ya kama mutum, sai ki ji ana wa matashi lissafin hawan jini da ciwon zuciya. Mu je in raka ki ki shirya sai in ƙarasa miki labarin, kin ji?" Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.